Wato a cikin wannan rayuwa, kar ka taɓa tsammanin cewa rayuwa za ta barka kamar yadda kake buƙata. That impossible. Wannan shine babban kuskuren da aka fara yi. Mu dubi rayuwar jarumi Adam A. Zango game da abin da ke faruwa da shi. Dukkanin auren da ya yi kusan kimanin guda shida a halin yanzu, waɗannan su ne jerin matan da ya aura guda shida. Dukkanin sun rabu ne ta sanadiyyar wani abu wanda ya faru tsakaninsu. Amma mutanenmu babu abin da za mu fara bayyanawa mu ce shi ne abu guda ɗaya laifin shi ne. Shin ta yaya zai rabu da mata ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, kuma gaba ɗaya a ce wai babu laifin shi ko ɗaya, laifinsu ne? Haka wasu ke bayyanawa. Idan har baka san abu ba, bai kamata a ce ka fito ka ƙalubalanci wannan abu ba, kamar yadda wani bawan Allah ya fito ya ƙalubalance shi, wannan kenan. Ya kamata a ce ka fara sanin me yake faruwa a cikin rayuwar mutum. A dukkan wani celebrity rayuwar shi babu sirri. Wannan shine tsarin celebrity, rayuwar shi babu sirri, rayuwar shi a buɗe take. Especially babban jarumi da ake ganin shi wanda ke da ɗimbin masoya, wanda ake so a ga cewa ko me ya faru a cikin rayuwar shi, mutane suna so su san da cewa sun sani. Wasu ba wai dan suna ƙaunar shi ba, wasu ba wai dan suna so su kare shi ba, a'a, wasu dan suna so su ga cewa sun samu hanyar da za su shiga domin su ɓata shi. Bayan sun ɓata shi, su tozarta shi a idon mutane, a daina ganin wannan ƙima da mutunci da kuma son da ake mai a idon mutane. Wannan shine damar rayuwar celebrity. To kuma shi rayuwar jarumi Adam A. Zango, wani fanni na ƙaddara ya shigo a fannin aure. Aurensa guda shida, dukkaninsu ya rabu da su, wasu shekara, wasu shekaru, dukkanin auren da ya yi za mu iya bayyana cewa yana rabuwa ne da su, amma sai dai me abin da ke faruwa? Labari wanda abin da ya kasance sirri a bar shi a sirri, matsalar cikin gida a bar ta a cikin gida, matsalar waje a bar ta a waje. Amma sai da matsayinka na celebrity, dole ne sai an san wasu abubuwa da ke faruwa a cikin rayuwarka, especially game da gidanka, kuma inda masoya suke san da cewa me yake faruwa ne daga kai ne ko kuma dai ko kuma su dai daga su ne. Ba za ka taɓa yanke abu ba ba tare da ka san mene ne ba. Ka fara sanin abu kafin a ce ka fara yanke mai hukunci. Eh, da dama mun san jarumi Adam A. Zango, wato a shafin social media mutum ne na mutane, sannan mutum ne mai ɗimbin masoya, wanda za mu iya bayyana cewa kowace mace za ta iya auren jarumi Adam A. Zango a matsayinsa na jarumi Adam A. Zango. Sai dai mai bi rayuwarsa ta waje ta gefe tana da bambanci da rayuwar shi ta screen. Sannan kuma shi ba masumi ba ne ba, mutum ne kamar kowa, sannan mutum ne wanda zai iya kuskure a koda yaushe, sannan mutum ne wanda zai iya aikata abu daban-daban. A ajiye maganar jarumi Adam A. Zango, mu ɗauko maganar mutanen gari daban. Akwai wanda ya aure fiye da guda 10, 10, 20, amma babu wanda ya damu da shi saboda mene ne? Shi ba sananne ba ne ba. Wannan shi ne bambancin. Duk da abin da ya faru a rayuwar jarumi Adam A. Zango game da auren shi, mu bar shi a matsayin ƙaddara, kuma sannan jarabawa ce, babu yanda zai yi, dole daman sai ta faru da shi. Duk da dai akwai abin da ke faruwa, amma wannan mu bai shafe mu ba, sai dai kawai mu mai fatan alkhairi da kuma Allah ya ba shi ikon cinye wannan jarabawa da ke faruwa da shi a cikin rayuwar shi. Ba wai mun ga sa ido ba muna ganin me ke faruwa a rayuwar shi, sannan muna tsokaci, sannan muna yin faɗin abin da ba shi ne abin da ka sani ba, kana sharri ko ƙazafi ko ƙage, wannan duk ba shi ne ba. Ka faɗi abin da ya kamata, wannan shi ne.